Godswill Akpabio ya yi iƙirarin cewa jam'iyyar ADC ta ruguje. Rikici ya kunno kai a jam'iyyar NDC ta Kano kan zargin shirin baiwa Kwankwaso madafan iko. Speta Janar na 'yan sandan Najeriya ya umarci a bincika adadin makaman hannun 'yan sanda a jihohin ƙasar. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimuna Hadi Ibrahim. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya soki jam'iyyar ADC da cewa tana dab da rugujewa. Ya danganta hakan da yawaitar ficewar 'ya'yan jam'iyyar zuwa wasu jam'iyyu. Akpabio ya bayyana hakan ne yayin karanta wasiƙun sauya shekar wasu sanatoci a zauren majalisa, inda ya ce sauye-sauyen na nuna rashin ƙarfi a ADC. Ya kuma yi dariya tare da 'yan majalisa kan yadda ake yawan sauya jam'iyya. Ya ƙara da cewa wasu 'yan siyasa na sauya jam'iyya fiye da sau ɗaya a wata, lamarin da ya jawo cece-kuce a zauren. Ya kuma bayyana cewa irin waɗannan sauye-sauye na nuna rikici da rashin tabbas a cikin jam'iyyar ADC. Ɗan gwagwarmaya Omoyele Sowore ya soki yadda ake tafiyar da takarar sake zaɓen Shugaba Tinubu, yana tambayar dalilin da ya sa wasu ke cike masa fom. Hakan ya biyo bayan rahoton cewa an cike masa fom ɗin takara ba tare da shi a gurin ba. Ministan Ayyuka David Umahi, wanda ya rattaba hannu kan fom ɗin, ya ce hakan na nuna goyon baya ga ci gaba da manufofin gwamnati, ya kuma yaba wa jagorancin Tinubu, musamman ɓangaren gyaran hanyoyi. Sai dai Sowore ya nuna shakku kan sahihancin lamarin, yana tambayar dalilin rashin halartar shugaban wajen cike fom ɗin. Ya kuma bayyana cewa hakan na iya haifar da tambayoyi kan gaskiya da amincin bayanan da ke cikin fom ɗin. Rikici na ƙara ƙamari a jam'iyyar NDC a Kano bayan shugabanta na jihar Usaini Isa Mai Riga ya ƙi amincewa da zargin miƙa iko ga Rabi'u Musa Kwankwaso. Hakan na zuwa ne bayan shigarsa jam'iyyar tare da Peter Obi. Rahotanni sun ce Mai Riga ya dage cewa ba za su bari a ƙwace musu shugabanci ba, yana mai cewa ƙoƙarin sasanta lamarin ya ci tura sakamakon saɓanin ra'ayi. Ya kuma jaddada irin gudunmawar da shugabannin yanzu suka baiwa jam'iyyar wajen gina ta. Ya kuma buƙaci a kwantar da hankali tare da tabbatar da cewa kowa zai samu haƙƙinsa a taron jam'iyya na jiha mai zuwa, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Jam'iyyar ADC ta fuskanci koma baya a majalisar dattawa bayan sanatoci biyu sun fice daga cikinta. Sanata Victor Umeh na Anambra da Enyinnaya Abaribe na Abia sun sanar da sauya sheƙa. Ume ya koma jam'iyyar NDC yayin da Abaribe ya shiga jam'iyyar Labour Party. Sun bayyana rikice-rikicen shugabanci da matsalolin shari'a matsayin dalilin su na yanke wannan shawara. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ne ya sanar da sauyin a zauren majalisar. Speta Janar na 'yan sandan Najeriya Tunji Disu ya ba da umarnin gudanar da cikakken binciken makamai da harsashe a dukkan jihohi. Matakin na da nufin ƙara tabbatar da gaskiya da hana amfani da kayan aiki ba bisa ƙa'ida ba. Umarnin ya biyo bayan faifan bidiyon da yake yawo inda wasu jami'ai suka harbe wani mutumi a ɗaure. An kori jami'an huɗu ƙarƙashin jagorancin Nuhu Usman tare da miƙa shari'ar su ga hukumomin shari'a. IGP ya kuma umarci kwamishinonin 'yan sanda su ƙarfafa hulɗa da al'umma tare da gudanar da tarukan tuntuɓa. Ya kuma buƙaci jama'a su riƙa bayar da bayanai domin taimakawa yaƙi da laifuka da inganta tsaro. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanun su. Godswill Akpabio ya yi iƙirarin cewa jam'iyyar ADC ta ruguje. Rikici ya kunno kai a jam'iyyar NDC ta Kano kan zargin shirin baiwa Kwankwaso madafan iko. Speta Janar na 'yan sandan Najeriya ya umarci a bincika adadin makaman hannun 'yan sanda a jihohin ƙasar. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim da ke cewa mu kasance lafiya.